الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها، إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه فعقروها، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها، ولا يخاف عقباها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda Allah ya nufi samun wata dama a wannan lokaci na tafsir da muke gabatarwa a cikin kuma a kwana na 12 a cikin wannan wata mai alfarma. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode masa a matsayinsa na wanda ya ba mu dama rayuwar mu ta samu rayuwar mu ta samu damar kaiwa wannan lokaci mai muhimmanci, shi ne lokaci na tafsirin wannan littafi wanda jiya muka bayani akan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa babu kamansa a cikin littattafai duka, kuma akwai inda yake cewa afala yatadabbaruna al-Qur'an. Afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min indi ghayri Allahi lawajadu fihi. Allah madaukakin sarki ya ce afala yatadabbaruna, shin ba za su dubi Alƙur'ani ba ne, wato da dubi na basira? Da a ce Alƙur'ani littafi ne daga wani Allah ba daga Allah ba, da sun samu saɓani mai yawa a cikinsa, wato da an dinga faɗin magana ana tufka da warwara, ko kuma wato a faɗi magana a nan kuma a warware ta a can. To amma da yake littafi ne da ya zo daga Allah, duk abin da aka faɗi a wani waje, to babu inda za a warware saboda Allah ya saukar da shi. Wato ma'ana ba wai magana ce ta wasu mutane suka zauna suka rubuta ba, ba maganar Annabi Muhammadu ba ce sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wasu jama'a suka haɗu suka tsara. Wannan Allah ne da kansa ya saukar da abun, maganar sa ce, bayanin sa ne ya saukarwa da bayansa. To saboda haka Ubangiji Subhanahu wata'ala ya faɗi wannan, wanda da za a ce za a iya gano kuskure a cikin da an gano, domin kamar an ƙalubalanci kowa ne.
Yanzu kamar misali, ana rubuta jarabawa, sai ɗalibi ya ce, "Wannan jarabawa da na rubuta daidai take, idan ka isa kai malamin nan ka isa ka gano wani kuskure a cikin, bismillah." Ya gaya maka kai malami, ya rubuta maka cewa idan za ka iya gano wani kuskure a wannan rubutu da ne, bismillah, ka bincika, amma na san daidai ne komai da komai. Kaga ba ya sa ba, idan malami ya dinga bincike sai ya gano wani abu. To amma saboda Qur'ani ko an yi bincike ba za a iya gano wani abu na kuskure ko kuma karo da juna a cikinsa ba, sai ya zamanto Ubangiji subhanahu wata'ala ya amfani da wannan wajen tabbatar da mu'jizar Alƙur'ani. We were still in Ramadan, also the 12th day of the month, second month of Ramadan, listening to the word of Allah subhanahu wa ta'ala, we even quoted a verse where Allah said, "Won't the people look at the Quran here? Had the Quran, had the Quran had it been it is a book written by someone else or an ordinary human being, we should expect to see some errors in it. We should have found in it much discrepancies or contradiction or contradictions. But because it is from Allah, you can't see anything in contradiction to itself or to any other verse. If this verse says this is how it is, the other verse will only support what this verse said. You will never see contradiction to the first one. Idan wannan aya ta ce kaza, to ba wani abu da za ka sake ji ba wancan, ba sai dai a ƙarfafa shi. To saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa Qur'ani littafin sa ne kai tsaye, ba wai magana ce ta wasu ɗan adam ba. Shi yasa muke gode masa da ya sa mu cikin masu imani da shi. To bayan nan, a karatunmu na baya da muke yi a cikin wasu Ali Imran, mun yi karatu har mun kawo ayoyin da suke magana akan zaɓin da aka yi wa wasu annabawa. Daga cikinsu akwai Annabi Adamu, akwai Nuhu, akwai Annabi Ibrahima da ‘yan gidan Imrana, wato aka su akan talikai. Sannan aka gangaro kan batun aihuwar maman wato Annabi Isa, ita ce na Maryamu. Aka yi maganganu a kan yadda aka samu shi, yadda Allah mai sarki ya kaddari aka haife ta. Har muka zo kan inda ita take bayar da, wato da take bayanin cewa, wa inda maman take bayanin cewa ita ana so ta zama mai kula da masallaci. Maman Maryam tana cewa ita tana so abin da za ta haifa ya zama mai kula da masallaci, sai ya zama kuma na mace ce, ta mace ce ba namiji ba. Sannan kuma ni da aka tabbatar da akwai mai kula da masallaci. Ta ce tunda ta yi alƙawarin cewa duk abin da ta haifa zai kula da masallaci, ko da ita dai wannan magana tana. Saboda haka ta ce ta sanya mata suna Maryam, wato bayan ta sa mata suna Maryam, tana roƙon Allah ya kare ta daga sharrin Iblis da ita da zuriyarta, baki ɗaya. Da haka ta yi mata addu'a da ita da abin da za ta yi. To shi ya sa ma wannan wato cewa da ta yi wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim yake wato da tasiri sosai a rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shaitan bai shafa kan Annabi Isa ba, yakan shafa kan yaran nan haife su, amma bai samu damar shafa kan Annabi Isa ba lokacin da aka zo aka haife shi. Amma yanzu ana maganar maman su ne tukuna kafin. Shi ne Allah yake cewa da ta yi addu'a fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin hasan.
بسم الله الرحمن الرحيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce maman Maryama, wato maman mahaifiyar Maryam ta yi addu'a akan Allah ya tsare Maryam da zuriyar Maryam. To sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan addu'a, ya ce fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin hasan. Sai Ubangiji ta ya karɓa mata wannan addu'a da karɓo, wato da karɓi mai kyau, wato ya karɓi addu'ar sosai ta yadda ya sanya tasirin addu'a a jikin zuriya, a jikin ita Maryam da kuma zuriyarta. Wa ambataha nabatan hasana, ita ya rayar da ita rayuwa mai kyau, ta zamanto rayuwarta wani sha'awa. Malamai sun ce ta yi saurin girma, sannan kuma ta rayu wato rayuwa mai kyau, mai tarbiyya. Wa kaffala, domin me? Wa kaffalaha Zakariya. Sai Allah ya sanya jagorancin rayuwarta ko ɗawainiyarta ya koma hannun Zakariya. Shi ya cusa ra'ayin a miƙa ta ga Zakariya. Kuma shi Zakariya da mai daraja ne, kuma wanda ya shiga gidansa ya shiga gidan daraja, saboda haka sai ya zama ta samu wannan martaba. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab, duk lokacin da Annabi Zakariya ya shiga, wato lokacin da aka ba shi ita ya kula da ita, ko kuma aka yi ƙuri'a ya ci a ƙuri'a ɗin, domin har ƙuri'a aka yi, wato har takara aka yi a ga wa zai zama ya yi nasara ya zama shi ta Maryam ɗin. To Annabi Zakariya shi ya yi wannan nasara. Saboda haka sai aka ce shi zai ci gaba da kula da ita, haka sai je gina mata ɗaki a cikin masallaci ko a farfajiyar masallaci, wanda yake zuwa ya ganta, ya kawo mata abinci, ita kuma tana da ibada da sauransu. Ko kuma a saman masallaci ya gina mata, ko a wani labari ko abin da ya kamata. Saboda haka sai zamanto bayan ta girma a hannun Zakariya, kuma ya gina mata gurin zama a cikin masallaci. Ta samu ɗakinta da take zaune a ciki, tana ibada da kuma kula da gyaran masallaci, share shi da sauransu. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab, duk lokacin da Zakariya ya zo wajen ta ya kawo mata ziyara masallaci ɗin, wato inda aka keɓe saboda ita ɗin, wajada indaha rizqa. Ya zo mata da ɗan abinci, sai kuma ya tarar da wani abinci a gabanta.
Sai tarar da wani abinci da ba shi ya kawo mata ba, ko kuma ya tarar da 'ya'yan itace wanda shi ba shi kawo su ba. Sai ya ce mata, ya Maryam, qala ya Maryam, ya ke Maryam, anna laki hada? A ina kika samu wannan? Daga ina kika samu wannan? Wa ya kawo miki wannan? Ko daga ina kika samu wannan? Qalat huwa min indillah. Ta daga Allah ne, daga Ubangiji ne. Kaga imani ya riga shiga zuciyarta kai tsaye ma, sai wata wata ba ta kira cewa harka ce ta Ubangiji, shi ne yake azurta ta da wannan. Idan shi ne turo mala'iku su kawo ko abin da ya kama da haka, amma dai kai tsaye daga wajensa ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Tace domin Allah yana azurta wanda ya ga dama, wanda ya so, ba tare da lissafin cewa jiya ya maka ba gobe ba zai maka ba, ko kuma yau ba zai maka ba dan ya maka jiya. Shi yana ta yi ne kawai, zai yi ta maka ya ta maka. Dan ya maka gobe ba zai hana ya maka jiya ba zai hana ya baka yau, dan ya maka yau ba zai hana ya baka gobe ba. Saboda shi ne azurtawa ne zai da talauci ba tare da wani lissafi ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya zamanto ya tabbatar da cewa baiwa Allah ce ta zaɓaɓɓiya, daga yana aiko mata da abinci daga gare shi kai tsaye. Wasu na cewa abincin aljanna ne ake kawo ta. Kowa ne da irin maganar da mutane suke a kan kowane irin abinci ne. To shi Ubangiji a wajensa ai kuma wani irin sauƙi ya so ya baka na aljanna zai iya, ya so duk wanda yake so. Kuma ya so abinci ya kasance a wajenta, ko ba bai ci a kawo ba ma zai ci abinci ya kasance a wajen ya kasance. Kamar yadda muka sani, shi in ya so abu ya faru kawai yana faruwa ne, ba wani abu. Saboda haka kuma menene dai tana da daraja. Duk wanda za ce Allah da kansa ya aiko masa da abinci, a ce Allah ne ya aiko da shi da kansa, ai an samu babban daraja. Wannan ya nuna cewa tana da ɗaukaka ita ma, ko kuma ita ma kanta ko da ba ce mata annabiya ba dai, to mai girma ce a wajen Allah, wato mai matsayi ce babba a wajen Allah. Mu'mina ce wadda ta kai matsayi na walitaka a wajen Allah. Saboda haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana son ta kenan ita kanta, sannan kuma yana kishinta, yana kyautata mata. To shi yasa ake so mutum ya zama nagari kawai, to shi Allah sai ya zama masa komai, wato sai ya rufa masa asiri ya zama na ƙwarai. Kamar yadda an ce ta zama ta gari ce, amma ta yi sa'a ne ta faɗa wajen mai tarbiyya, shi ne annabi wato Zakariya, annabi Zakariya, kuma ya tarbiyyantar da ita, kuma Allah ya amshi addu'ar da mahaifiyarta ta yi mata, tunda ta zo duniya ba baba, wato baban bai nan ko ya rasu, amma maman tana nan, sai maman ta mata. Wannan yana nuna muhimmancin iyaye su yi wa 'ya'yansu addu'a. Wato iyaye su dinga yi wa 'ya'yansu addu'a akan Allah ya tsare su daga sharrin shaiɗan da su da zuriyarsu. Kamar dai inda shi ya irin wannan addu'a. Kuma wannan yana nuna halaccin mace ma tana iya yin addu'a bayan wanda namiji zai yi. Bal ma wato tunda ta kasance uwa, ana karɓar addu'ar iyaye amma. To abin da ake nufi dai, addu'a na da muhimmanci don tana gyara rayuwar mutum. Ko lalacewa yaro ya yi, ba tsine masa ake ƙara yi ba. Masa addu'o'i sai Allah ya sa. Allah subhanahu wa ta'ala told us that He accepted the presentation of the mother of Maryam, Mary. She supplicated to Allah subhanahu wa ta'ala to take care of the baby Girma.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Farisma Hausa TV sabuwar tasha 'yar yayi, tasha mai tafiya da zamani domin 'yan zamani da take samar da shirye-shirye a manhajar YouTube, ɓangaren karatun malaman sunna, karatun Alkur'ani mai girma, koyarwa na addinin Musulunci, har ma da darussan yara ƙanana da dai sauransu. A Farisma Hausa TV za ku samu abubuwa da za su amfane ku a rayuwanku, su amfane ku a nan duniya har ma da gobe alkiyama. A Farisma Hausa TV, tasha da gurinta al'umma da take domin al'umma saboda na yi man dacewa. Garzaya manhajar YouTube a wayarka ta hannu, ka shiga alamar search, ka nemi Farisma Hausa TV. Bayan ka neme ta, ka danna alamar ƙaraurawa domin samun shirye-shiryen wannan tasha a kodayaushe. Kasance da Farisma Hausa TV domin amfanin.